Ƙawata, yaya ne? An dace?
Wallahi ba a dace ba, ƙawata. Kin san ba wani kuɗi ne da ni ba. Ɗazu ne ma ta ce fita na tsiye shi. Na taɓa ara mai 100,000. Shi ne na tsiye shi fa sai da ya samu 100,000 ta. To ita ce nake cewa zan baki ki kai wa malam kafin alƙalami.
100,000 kuma. Kin san dai aikin nan. Malam cayi daga miliyan 1 fa ya dawo ya mana ragi ya ce mana 700,000. To yanzu kuma ki ce in kai masa 100,000? Ashe kina son kishiya kenan.
Kamar ya ina son kishiya kuma ƙawata, ba na son haka.
To ta ya za a yi mutum ya ambata mana 700,000 a ce 100,000 za mu basa? Hakan ba zai yiwu ba ai. Ki dai yi tunani.
Kin san ni fa ba na son raini wallahi. Ba na son raini. To ɗazu ne ma dai yake min magana. Wai kuɗi zai bani ko kaya zai kawo min. Ni ko na ce ya riƙe a barsa, ba na so.
La, ki ji sha-sha-sha. Kika ce me ba kya so?
Ah, to me zan yi da su?
Kina son kishiya kenan.
Kaman ya?
Ai lallama shi zaki ki karɓa. Dai kuɗin wannan ɗin da ya ce zai baki kaya ko na ki ce ya baki kuɗin. In aka samu aka haɗa sai a kai wa malam. Idan aka kai wa malam ba shi ke ɗan baka ba, ashe kina son kishiya.
Kamar ya kuma?
Ba lallama shi zaki ki karɓe ba, ko 500,000 baki ko 600 a samu a haɗa da wannan 100,000 ɗin a kai wa malam. In Allah ya taimaka ma zai iya baki ma sama da 500,000. In ya baki haka aka haɗa aka kai wa malam. Ba sai ku rayu ke da shi ba, so kike a kawo ta taftar da keke da 'ya'yanki?
Ha ba, yaushe kuma za a yi haka?
Yo ba sai ki yunkura ba ki karɓo a gurin nasa?
Kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi.
To dai kya dai wannan tunanin dai.
Ba zai yiwu
Wallahi kya dai wannan. Ya za a'a sam. Ki samu ki karɓa a gurinsa mu zo mu haɗa mu kai wa malam. Ai ba haka ake yi ba.
Ba damuwa ƙawata, insha Allahu zan bi shawarar.
A'a to dai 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 ki da dudduba wannan lamarin dai. In ba haka ba aure kan ba fashi, malam ya faɗa aure ba fashi. Abu ɗaya zai iya mana in muka bashi 700,000 ɗin nan shine ce zai mana sassauci. Muka yi masa. Muka kai masa kin ga shi kenan. Hafiz in aka ce ma ya kalli wata mace ma ba zai ƙara kalla ba, daga ke sai shi ne za ku rayu a cikin gida.
Kai ƙawata.
Kaga ta Hafiz.
Wai bi kai ke zaune a nan? Yaushe ka shigo ne?
Ina nan ga nan ma. Ai na shigo kuma na ji shiru falon, kuma na yi sallama na ji shiru ba amsa ba. Dama kina ciki ne?
Ina ciki. An dawo lafiya?
Lafiya lau, amma ya na ga gaba ɗaya yanayin ki ya canza.
To, da farko dai zan ce ka yi haƙuri. Duk abubuwan da nake ma kuskure ne. Insha Allahu ba za a sake yin shi ba.
Da gaske kike? Alhamdulillah, masha Allah. Haka ake so. Dama shi ɗan adam kullum mai laifi ne. To idan mutum ya kuskure, abin da ake so shine ya gane ya yi ba daidai ba kuma ya gyara ya kuma nemi gafarar wanda ya yi wa laifin. Dama ni ba rige ki ba. Kawai dai na riga na sani cewar za ki dawo ki gane abin da ke ba daidai ba ne. Kuma na yi mamaki ma da abin ya ɗauki dogon lokaci ma baki dawo kin abin nan ba. So wannan ba wani abu ba ne.
To shi kenan, na gode.
Ba komai wallahi.
Insha Allahu ba za a sake yi ba.
Shikenan. Yanzu dai komai ya dawo daidai.
Insha Allah.
Ina in ce na ga abubuwa sun canza, ashe akwai abin arziki. To yanzu tun da haka ne, to na gode.
Hubbi, na ce maganan kuɗin.
Kuɗi kuma? Wani kuɗi kuma?
Kuɗin kayan faɗar kishiyan mana.
Oh, to na gane. To yanzu kuɗin kika zaɓa kenan ba kayan ba. To shikenan, alhamdulillah, masha Allah. Sai in tura miki. Ina da account ɗinki ai.
Hubbi, yanzu za ka samu fa.
Yanzu kuma? Yanzu ai magana kuma yanzu ai magana sa kuɗi.
Hubbi, don Allah yanzu za ka samu.
To shi kenan, ba matsala. Kamar nawa ya kamata ne in ma sa miki? Na tura miki 300 yayi?
Hubbi, 300 ya yi kaɗan, ka sa min 500 ne.
500,000?
Mm.
Okay. To. Ai ba matsala, zan sa miki. Ina da account ɗinki ai, zan tura miki.
Yanzu fa?
Kai. Yanzu dai 500,000 ke so. Kenan ba matsala. An yanzu abin da ke so shi za a yi. Kuma ko ta zo ki kwantar da hankalinki. Dole sai ta yi biyayya da ke. Dama baki fahimce ni ba ne, ba ina nufin wai bana son ki ba ne dan zan miki sha. Yanzu bari in sa miki.
Thank you.
Ah, samu mun ruwan ɗan sha.
Ai ba ruwa za ka sha a gidan nan ba, har abinci ma za ka ci.
Kai dan Allah. A wai dama wannan ɗan ƙanshin da nake ji ba na maƙota ba ne, na gidana ne?
Girki nake ma.
To masha Allah. Ai ko yau gaskiya akwai soyewa.
Kai ba kaɗan ba.
Kuma ya dawo. Da na gode ma da ka dawo da hankalin yarinyar nan ta gane abin ta ba daidai ba ne. Allah kuma ka sa idan ta zo ita waccan su zauna lafiya. Ni ba na son gidana ya zama gidan yaƙi. Ba kishiya ba. Yadda za a zo a zauna. Alhamdulillah.
Yanzu dai malam, sai a mana alfarma a mana afuwa, 500,000 aka samu.
To.
Tunda ka ce 700,000.
Yawwa, in ce to ke da ne miki magana 700,000. Aikin nan ba fa aiki ne na wasa ba.
Haka ne.
Kun gani?
Haka ne.
To shikenan dai. Ba komai. Yanzu suna ina 500,000 ɗin?
Suna cikin account ɗinta, amma yanzu za ta turo sai a tura mata.
To ta tura. Ta tura. Ta tura.
To shikenan, sai ki turo.
Amma dai aiki da ina ana samun nasara ko?
Insha Allah.
To shi ke to da kyau. Da kyau.
An tura ya shiga.
To ya shiga?
Mm.
Ya shiga? To shi kenan. Shi kenan. Gaskiya akwai aiki gagarumi. Amma idan har aka cika wannan sharaɗin da zan faɗa, to komai zai faru ya ƙare. Ina so a samo min jinjiri na jaki wanda bai fice sati 3 a cikin uwarsa ba. Sannan shi jinjirin ba kowane iri nake so ba, baƙi, baƙin jinjirin jaki shi za a kawo.
To yanzu malam, ina za mu samu wannan baƙin jinjirin jakin? Wannan fa aikin ku ne malam. Sai mu ban maka sai kai komai da komai ai malam.
To,
To ina za mu iya nemowa?
To shi ne kuka shawarta idan kun ga ba za ku samu irin to mu nan ai ba zai mana wahala ba, ko kuke ganin da wahala.
To shi kenan, bari mu je mu yi shawara. Mu shawara malam sai mu.
To shi kenan.
Kin ga kaman bacci yake yi fa.
Ko kin ga ya ma yi bacci. Malam, malam. Halima, kada fa ya mutu.
Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, malam ya mutu.
Tashi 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 mu bar gurin nan.
Ke, ina za mu je?
Ki tashi mu bar gurin nan.
Ina za mu gudu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ga shigowar mu cikin gidan nan sannan mu gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A zo a shigo a ga gawa?
Ai guduwa ba namu ba ne sam.
Ko me zani?
Abu ɗaya zaki, akwai wasu matasa 'yan iska da suke zama a bayan nan. Kuɗi kawai zaki bayar a ba su su zo su ɗauke mana gawa.
Mu je mu je mu je mu tafi zan bayar. Mu tafi zan bayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Shi ne na gani fa.
Shi ne ɗin wa?
Shi ne fa na gani.
Ke kike ganin sa, ya aka yi ne kuma bana ganin sa? Ke kaɗai sai ki ta ganin sa, na ce ki kwantar da hankalinki. Ba wani kin taɓa ganin mutumin da ya mutu ya dawo? Na gaya miki ki kwantar da hankalinki, ni me yasa bana ganin sa sai ki kaɗai ce kike ganin sa? Abu ba zai tafi ba ko aka ki cire damuwa abin a ranki. Kin saka ne a cikin ranki, kin saka tsoro da ganin sa a ranki, shi yasa kike ganin sa. Amma duk ki cire wa'annan tsoratan, duk wannan firgicin ki cire shi.
Wallahi Atika shi na gani a waje shi ne.
Shi ɗin wa? Ya sa ai ke ki dinga gani, to ni aka yi ni ban gansa ba. Sai ki kaɗai zaki ta ganin sa, me yasa ni ban gansa ba? Tsorata ne fa kika, ki cire wannan tsoron a ranki, na ce ki cire, ki cire. Dan Allah ki cire wannan tsoron a ranki, ki cire wannan tsoron a ranki. Haba dan Allah.
Wallahi Atika shi na gani.
A'a, ni gaskiyar magana ni bana ganin sa kike ganin sa. Kin ga ni zaman ki, ni zaman ki. Ni ba sai ki raka ni ba ma, ni zan tafi.
Ina za ki tafi?
Tafiya sa.
Wallahi Atika ba za ki tafi ki bar ni a cikin wannan halin ba. Wallahi ba za ki tafi ba.
To ni tafiya zan yi.
A'a.
Yanzu dai abin da zaki duk ki cire wannan firgicin, komai zai zo ya wuce. Ba abin da zai ƙara faruwa insha Allahu.
Allah ya sa.
Dama ai wannan firgicin da kika yi, dama ai na mutuwa ne daman da baki taɓa gani ba. Shi yasa kike gaba ɗaya a firgice.
Atika ban taɓa kallon an mutu a gabana ba.
To, ai yanzu ɗin ma sai ki cire tsoron a cikin ranki. Yanzu abu ɗaya zaki yi, kuɗin zaki bayar a tura, ki turo, in kika turo sai a samu a ba mu wa'incan. In aka ba mu wa'incan yara in suka fitar da gawan shi kenan komai zai wuce.
Wallahi Atika kuɗin nan da muka bashi gaba ɗaya su ne na samu ya tura ma. Yanzu a account ɗina ba wani kuɗin kirki wallahi.
To ai ko yaya ne dai ki ɗan samu sai ki tura sai a ba su. Ko ya kika ce?
To, shikenan zan ga abin da ya rage zan tura miki insha Allah. Sai ki fara ba su sai su riƙe.
To shi kenan sai kin tura. Ni yanzu zan tafi.
Na gode. Mu je in taka miki.
To shi kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ko bacci take yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Madam.
Ina kika shiga ne ina ta zago sallama?
Wallahi falon ɗin sun.
Da ciki. Amma ya na ga lokacin ki kamar akwai matsala. Lafiya kuwa? Kawo abinci. Ɗan wa nake ji.
Wallahi ban dafa ba ne.
Ki samu kin girka ba kuma. To me hana ki girka abincin? Ko kin daɗe a kasuwan ne?
A'a, kawai dai bana ɗan jin daɗi.
Ki ba asibiti ne.
Na sha magani.
Kai, wai tsaya. Gaya min gaskiya, me yake damun ki?
Ban dafa wani.
To ni ai na ga yanayin ki ne baki kama da mara lafiya ba. Kuma kin ce min baki da lafiya.
Lafiya ta lau, kawai dai ɗan kaina ne ke ɗan ciwo, amma na sha magani.
Kinga, mu je asibiti kawai. Yanzu ya za a yi kenan? Ni yunwa nake ji, na ƙi cin komai a waje ma saboda kawai ina son zan ci abincin ki.
Bara in dafa maka dai.
Taliya? To. Ina jiran ki. Na sauke.
Wallahi kamar kar ka fita.
Allah ko? Kai, wallahi ni ma dai fitan nan in banda ta zama dole zan fita. Ko dai in koma waje in zauna ne.
In ka koma ka zauna me za mu ci?
Ba shi na gani mun koma mun zauna sai dai ki kalle ni in kalle ki. Amma kin ga idan na fita zan laluba abin nan kuma ga hidimomi a gaban mai. Ko kuwa?
Gaskiya dai kam.
Hai. Amma ba san na zan fita ba. Ai yadda kika yi kwalliyar nan kika yi kyau. Yadda kika haɗa nan kamata ya kawai ina gida sai dai ki girka ki fito da shi kawai in ci.
Allah. Gaskiya ne. Amma duk da haka ai bai hana ka ƙara aure ba.
Ka ke dai abin nan ya wuce mana sai na kawo wannan zancen ne.
Manta?
To, a manta? To, a manta.
Gashi.
Yawwa, masha Allah. Kin ga yanzu? Na tashi na samu na fita. Ai sai a ɗan dada abin da za a ɗan abu na tuya. Ya ke gani?
Ta yi kyau.
Allah ko?
Sosai.
So ba na buƙatar ma in je in duba madubi ba.
Ba sai ka gani ba, na ganin mu.
Alhamdulillah, masha Allah. To ni zan wuce.
Hobi, na manta. Ina so zan je kasuwa.
Kasuwa kuma? Me za ki je ki a kasuwa kuma?
Ina so in yi sayayya, in kuma je in gyara kaina. In ka amarya ta shigo ta ƙwace min miji.
A'a, ba za ta ƙwace miki ni ba. Ki kwantar da hankalinki. Kawai dai abin da kika faɗa yana da kyau. Ki je ki gyara jikin naki, hakan yayi. Ai kulawa mata sai da haka ne. Ki je kar ki damu, amma dai ki kula min da kanki.
Insha Allah.
Sannan ki buga katon hijabin nan yadda kika saba. Wallahi ai kin san mazan nan kuma ki sa niqab ma saboda kar su ganki in kuma mutum ya kawo miki wani ki naushe shi ki dawo.
Kai!
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Idan ka za ka gani.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.